Alaikum. Yace bismillahir rahmanir rahim. Yace malam, dan Allah a ga hankalin masu kallon gabas ko juya mata baya yayin da suke tsuguno wajen biyan bukatu. Allah ya saka malam da alkhairi.
To alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bai halatta mutum ya fuskanci gabar a yayin da zai tsugunno na fitsari ko na ba haya, bai halatta. Kamar yadda hadisin Abu Ayyub al-Ansari ya nuna haka cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, da kuma hadisin Salman al-Farisi cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dauda, da kuma ainihin hadisin Abi Huraira cikin Sunan Abi Dauda, da dai hadisin Ma'aqil bin Abi Ma'aqil wanda yake cikin Sunan Abi Dauda amma bi isnadi da'ifi, akan bai halatta mutum ya ainihin fuskanci alƙibla a yayin yin ainihin ba haya ko fitsari. To nan malamai sun tattaura shin har wurin da yake ginanne ko kuma a hukuncin ya keɓanta ne ga wurin da yake ba ginanne ba. To malamai su yi zantuka kusan zance har bakwai. Wasu malamai suka ce idan wurin ya zanto ban ɗaki ne, gidan nan wuri ne, to a nan babu laifi za ka iya fuskantar alƙibla ko kuma ka iya bata baya idan wurin ginanne ne. Saboda hadisin Abdullah bin Umar cikin Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, wanda yake cewa ya hau saman ɗakin ‘yar uwarsa Hafsa, sai ya ga manzon Allah yana biyan bukatarsa, yana mai fuskantar ainihin Sham, yana mai bawa Ka'aba baya, ita ce alƙibla ɗin. Mun gane da kyau wannan kenan. To amma zance wanda yake mafi inganci, gaskiya haramun ne fuskantar alƙibla wajen biyan buƙata ko ba ta baya, shin a cikin banɗaki ne ko ba a cikin banɗaki ba. Wannan shine zance wanda yake mafi inganci cikin zantukan malamai. Saboda idan muka duba shi hadisin Abu Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid, za mu ga lokacin suka je Sham sun shiga al-marahid, gidajen wanka, suka shiga suna biyan buƙata. Suna cikin biyan buƙata sai suka fuskanci ashe su alƙibla suke fuskanta ko kuma alƙibla suka ba baya. Nan take sai suka kauce wa ita alƙibla ɗin kuma suka nemi gafarar Allah. Kaga wurin gidan ne wannan kenan. Sannan kuma hadisin Abu Ayyub al-Ansari qaulun ne, na Ibn Umar kuma fi'ilun ne, ina fata muna ganewa. Sannan kuma shi kansa Abdullah bin Umar ya ce ya ga manzon Allah yana biyan bukatarsa, bai bayyana wace irin biyan buƙata ce ba. Wannan ya ga biyan buƙata zai ɗauki abubuwa da yawa. Wanki ma na cikin me biyan buƙata, wanka ma na cikin me biyan buƙata, ina fata muna gane, da sauran abubuwa masu kama da wannan. Sannan kuma inda a ce hakan ya halatta, in a waje ne wanda yake ginanne ka fuskanci alƙibla ko ka bata baya, to da manzo Allah ne yayi bayanin sa, kamar yadda ya musu bayanin cewa bai halatta a bata baya ko a fuskance ta a hadisin Abi Ayyub al-Ansari. Saboda me? Ta'khirul bayan an waqt al-haja la yajuz, qa'ida ta usuliyya, jinkirta bayani a lokacin buƙata bai halatta cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun bayyana da kyau? Saboda haka da dai bayanai waɗanda suke masu tsayi wannan lokacin ba zai bayar a iya ambata su ba, amma da zance mafi inganci gaskiya haramun ne a wurin da yake ginanne ko wurin da yake ba ginanne ba. Kuma sannan idan gini din zai iya hana haramcin fuskantar alƙibla ko ba ta baya, to ai ko da a fili za ka yi wankan, ko a fili za ka yi ba haya din, ko a fili za ka yi fitsari, to ai akwai kuma akwai inda za a samu gini din a gama ko a bayan ka. Dole dai akwai gini wanda yake ya kewaye ka ko da a fili ne. To ya ga idan ginin yana sabbaba haramcin yin ba haya ko fitsari a halin fuskantar alƙibla ko ba ta baya ya sauka ya rasa, to ga a filin ma da zai rasa. Saboda ku karanta littafin al-Muhalla bil Athar na Ibn Hazm an-Zahiri, yayi bayani mai tsayi akan wannan mas'ala din insha Allah ta'ala, wallahu a'lam.